Tara kashi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashe kiran ya sai ya ji duk babu daɗi. Ya tuna tun a gida take ta shiga toilet. Bai kuma bada hankalinsa kan ya kai ta asibitin ba. Gaba ɗaya sai je yana jin haushin kansa. Kasa zama ya miƙe ya fito yana ɗan zagayawa, hannunsa sakale ta bayansa. Tsaye take a ƙofar ɓangaren ta, tana hango shi ta kafe shi da ido daga nesa. Kallon ta sai ya sauke kansa da sauri ya canza direction ɗinsa. Da sauri ta juya ta shige ciki tana buga ƙofa. Yawo yayi sosai a cikin masarautar da tafi kama da guri guda, gari guda. Sosai abin ya bashi sha'awa yadda suke kiwo sosai. Kiwo shine sana'ar da suke tun iyaye da kakanni. Kowane ɓangare ya nufa sai ga ana kiwo a wajen. Tafiya yayi sosai ba tare da ya sani ba. Wani babban waje ne ya hanga cike da 'ya'yan itatuwa burjik. Babu kalar da babu iya ganin mutum. Gefe wani ɗan ƙaramin ruwa ne da ya saka lambun a tsakiya. Kai tsaye wajen ya nufa ya shiga yana tafiya a nutse. Iska ce mai matuƙar daɗi ke kaɗawa a wurin. Wani irin yanayi ne yake shaƙa yana ayyano wasu abubuwa a ransa. Daga can gefe ya hangi wasu kujeru masu matuƙar kyawu da ƙyalli. Sai ya nufi wajen ya zauna yana ɗaga kansa sama. Sosai wajen ya yi masa daɗi. Wajen da zai dace da yanayin ma'aurata wanda suke cikin shauƙi da begen juna. Masoya masu son su tabbatar da soyayyarsu ya kamata su kasance a irin wajen. Sai ya shigo auro kansa da Maryam suna zaune suna hira. Hira mai daɗi cike da nishaɗi. So yake ya ji labarin ta, ƙuruciyarta, komai nata yake so yake ya sani. Shi yasa yake son shirya musu wata 'yar tafiya da za su kaɗaice da juna. Hakan zai ƙara kusanci a tsakaninsu a lokacin da zai fallasa mata asirin zuciyarsa. Lokacin da ya riga da ya san babu wani nauyi ko tunani a kansa. Tsawon lokaci ya ɗauka a wajen ba tare da ya sani ba, sai da wayarsa ta dawo da shi daga tafkin da ya afka na tunaninta. A ɗan zabure ciro waya yana tunanin ita ce. Jikinsa ya bashi ita ce, ai kuwa ita ɗin ce, babu wani ɓata lokaci ya ɗaga cikin tausayawa ya ce, "Me Rota?" Sai ta ji wani yar yadda ya narke murya sosai da yadda ya faɗe ta ɗin. Ya sa ta wani irin yanayi na soyayyar shi. Bata iya amsawa ba har sai da ya sake cewa, "Baby, kina ji na, ya jikin naki?" Cikin haɗo kalmomi ta cije ta ce, "Da sauƙi, drip ake samun." Muryar ta a ƙasa ta yi magana da sauri ya ce, "Subhanallah, abun har ya kai haka?" "Mm," kawai ta ce. Ganin Umma ta shigo ɗakin, abu ta ɗauka tafta, tana jin sai ya ci gaba da jera mata sannu babu ƙaƙƙautawa. Umma kawai take bin shi da shi dan ba ta da wani kuzari. Gaba ɗaya jikinta babu ƙwari, dalili kenan da yasa ake sa mata drip ɗin amma a gida. "Me suka ce yana damun ki?" "Ciwon ciki ne, wai na ci wani abu ne." "Ayya, ba su kuma ce ga wani abun ba bayan nan?" "Me?" Ta ce da sauri. "No, I'm asking ai. Bayan ciwon cikin ba su ce wani abun ba?" "Ba su ce ba," ta amsa a gajarce. "Shikenan, Allah ya baki lafiya, kin ji? Get well soon." "Amin, I miss you," ya ce yana canza topic ɗin da son ya ga ta ɗan warware ta dan ya ji muryar ta wani iri. Sai kawai ta yi murmushi ba tare ta mayar masa ba. Ya ci gaba da janta har ya ji an fara kiran sallah a masallacin cikin masarautar. Sallama ya mata da alƙawarin zai kira anjima. Yana kashewa ya jefa da waya aljihu yana barin wajen. Bayan sun gama wayar, Maryam bata bar mamakin shi ba. Duk ya laushi kamar ba shi ba. Sai kawai ta bar abin a matsayin dan ya ga bata da lafiya ne yake lallaɓa ta. Duk da haka ta ji daɗin yadda ya yi mata. Ita kaɗai take murmushi tana kallon takardar serum test ɗin da aka yi mata, and it is positive. Sai ta ƙunshe fuskarta, kunyar Ummi na saka kama ta. Tunowa da ta cewa ta san komai. Wannan kenan. Da ƙyar Hafiz ya buɗe idonsa guda ɗaya, wani irin mugun sarawa kansa ke masa. Juyi ya fara yana son tuno abin da ya faru. Ɗaya bayan ɗaya komai ya dinga yawo masa a ƙwaƙwalwa. Da sauri ya yunƙura zai tashi, a daddaure yake ta ko'ina. Ƴar ƙaramar ƙara ya jin duk ko'ina na jikinsa ya ɗauka saboda ɗaurin da ya sha. Kalle-kalle ya shiga yi a ɗakin, babu komai, wasu tarkacen kaya ne ɗan ƙaramin a cikin ɗan ƙaramin buhu. Jikinsa ya shiga ja a hankali, ya ji an buɗe ƙofa da sauri. Ya daga kansa, tare suka shigo, ita ce a gaba suna binta. Ransa a matuƙar ɓace yake kallon ta, ji yake kamar ya je ya shaƙo ta ya kashe ta, kowa ma ya huta. Ya rasa hatsi ta da rashin tsoro kamar namiji. Kamar shi ɗaya daga cikin kama shi ɗaya daga cikin ya ɗaure masa baki, sannan ta nuna masa wani katako. "Ku yi masa laga-laga har sai ya bar numfashi, sannan ku je ku wurgar da shi can bayan gari. Wannan shine sakamakon sa maci amana ta. Iyakacin adalcin da zan iya masa kenan." Wawa. Bai san setup ba ne ba daga ganin mota ka fara binta. Ba ɓata lokaci suka cika aikin su, tana tsaye suka kwashe su suka fitar da shi a bayan mota, sannan ta koma ciki ta ji tana jin ta yi wani abu da ya saka ta cikin farin ciki. Wannan kenan. Gidan babu kowa, duk sun fita makaranta. Maryam ta ɗan ji ƙarfi ta fito, ta ɗau tsintsiya za ta yi shara. Babu. Baba ya fito zai tafi kasuwa, yana ganin ta yi saurin wucewa. Ya saurin cewa ta ajiye, a kunyace ta ajiye tsintsiyar ta koma ciki tana tunanin ko baba ya san labarin ne. Rufe fuskar ta tana jin kamar ta yi rantsuwa, kamar ta tsuntsuwa ta gudu daga gidan saboda yadda take jin kunya.
Yana fita kai tsaye gidan Hajiya Mama ya shiga don gaishe ta. Kwana 2 kenan bai shiga ba saboda abubuwan da suka ƙara yawa. Yana shiga Alhaji Faruku ya tsaya da yake ƙoƙarin shiga sashen Hajiya. Gaisa suka yi a mutunce cikin girmamawa kafin su nufi ɓangaren da za su shiga a tare. Tana zaune ta buɗe wasu kayanta. Duk ta barbaza su. Kayan jaririya ne a ajiye. A gefenta ta ƙura musu ido duk da girma da tsufa sun kama ta, gashi dama kwana 2 abin da ta ƙara gaba yake. Ita kaɗai sai ta yi ta ko zance marasa kan gado. Asibiti aka kai ta suka ce sai haƙuri, tsufa ne ya taɓa ta. Haka aka dawo da ita gidan, ana dai bata magani amma abin babu wani sauƙi. Gaishe ta suka yi ta amsa cikin nutsuwa. Ɗan jin babe sai kuma ya miƙe zai fita. Garba ta kira shi a karo na farko bayan wasu lokuta masu tsawo. Sai ya ja ya tsaya yana jin kamar ba da shi take magana ba. Zo ka zauna mu yi magana. Ba musu. Ya dawo ya zauna a inda ta tashi. Zaka iya tuna ƙanwarka Aisha da aka sace ta ranar sunanta? Duk da lokacin baka fi shekara 10 ba. Na tuna Hajiya, dalili kenan da gwaggo ta kamu da hawan jini ma mai tsanani har ya sanadiyyar mutuwarta. Kallon take har ya shiru yana sake sauke kansa ƙasa. Gaban Alhaji Faruk ne ya faɗi yana tunanin abin da za ta faɗa don har ya gano inda ta dosa. Kar dai ni ce na sa aka sace ta saboda sanadiyar da mahaifiyarku ta yi min na bar gidan mijina. Shi yasa ni kuma ne mata abin da zai kashe ta a hankali. Kai na so a lokacin na ɗauke, sai dai matsalar duk sanda aka zo sai a tar da kai tare da Umar. Dalili kenan da ya saka na wata irin zabura Alhaji Faruk ya shi kansa baba zaman yan boriye. Hajiya mama Alhaji Faruk ya ce yana miƙewa kamar zai zare saboda yadda zancen ya kaɗa shi. Kallon baba yake yana so ya fuskanci yanayin da yake ciki. Gani ya miƙe tsaye bai ce komai ba. Ya juya ya hanyar fita sai da ya je ƙarshe sannan ya ce shari'a ce za ta raba mu da ke, wannan karan ba zan iya ƙyalewa ba. Kai haƙuri Umaru. Zuciyarsa na tafasa ya juya ya koma gidan Alhaji Faruk. Ya biyo shi yana kiransa. Banza ya masa ya shige gidan har da rufe ƙofa kafin ya kai ga shiga. Gefe Alhaji Faruk ya samu ya zauna yana jin zuciyarsa kamar za ta bullo ta fito ƙirjinsa ta fito. Yana shiga datse ƙofar. Maryam na tsaya bakin rariya zuciyarta na faman hautsina. Baba ya shigo a matuƙar fusace tunda take bata taɓa ganin ɓacin ran irin na ranar ba. Kallo ta bi shi har ya shige ɗakinsa ya ja ƙofar ya rufe. Tashi ta jiki a sanye ta nufi ɗakin Umma tana ayyana abin da ya faru da baban. Umma na zaune tana gyara ɗakin Maryam ta shigo. Da kallo Umma ta bi ta har ta zauna a 'yar kujerar da ke gaban keken ɗinkin da ya kusa shekara babu wanda ya haushi. Lafiya dai? Ummi ta tambaya tana ajiye zanin. Baba ne ya shigo aune ne ya shiga ɗakinsa sama ya rufe. To, Umma ta ce tana ajiye kayan hannunta. Bari na je na je. Tasowa Maryam ta dawo saman gadon ta kwanta zuciyarta duk babu daɗi. Ga wani zazzaɓi zazzaɓi da ke son rufe ta. Tana nan kwance ta fara jiyo muryar baba a sama. Da alama faɗa yake yi sosai. Ta yi laƙwas tana sake gyara kwanciyar tana hasasho abin da ya saka baban yake faɗa. Domin ku ta san abin ba ƙarami ba ne ba. Bugun ƙofar da ake ta faman yi ne ya dawo da Maryam daga baccin da ya sace ta. Tashi zaune tana sake kasa kunne sosai. Fitowar Umma ta ji. Can sai ta ji muryar Alhaji Faruk tsakar gida suna magana da Umma. Tasowa ta fito, yanayin fuskarsa kawai ta kalla ta san akwai matsala. Sai ta kuɓe a jikin bangon, gaishe shi ta ya amsa a taƙaice, shiru ya bayan Umman ta gama masa bayani. Jikinsa a sanye ya juya ya fita. Haɗa ido suka yi da Umma sai ta girgiza kai kawai ta koma ɗakin baba. Gaba ɗaya sai kanta ya kulle, so take ta ji me yake faruwa duk da alamu sun nuna yar matsala ce tsakanin baban da Alhaji Faruk tunda har ya ƙi fitowa da ya zo. Addu'a kawai ta Allah ya gyara komai ta juya ɗaki. Wannan kenan. Hayaniyar su Zainab da Rauda ne ya sake bata mishi rai. Fada suke kamar za su cinye kansu. Hajiya mama na zaune a falon tana ta jera carbi. Tana ta jera carbin da ta tsinka ɗazun. Idan ta gama shiryawa sai ta sake tsinka su. Haka take ta kamar za ta yi kuka ya shigo falon. Ta zuba masa ido tana kallon sa kamar zai yi magana sai ya fasa ya nufi ɗakin da suke ciki. Suna ganin sa suka yi shiru a fusace daka musu tsawa. Wannan wani irin hauka ne eh? Tun daga waje nake jiyo hayaniyar ku. Kansa a ƙasa babu wacce ta yi magana. Kwafa ya juya zai fita. Harara Rauda da ta sakar wa Zainab kafin ta tashi ta bar ɗakin ma gabaki ɗaya. Wannan kenan. To a gaban mu ta saka shi babu irin nacin da bata yi masa ba akan ya sanar da ita me yake faruwa amma fafureki. Kayansa da yake ta ajiyewa tsawon wasu shekaru ya tattaro ya fito da su kaf. Ɗaya bayan ɗaya yake bin sa yana duba sai da ya gama duba komai sannan ya tattara ya ajiye yana ƙoƙarin fita ta sake tsaida shi. Haba, ya kamata ka sanar da ni me ke faruwa. Shirin nan naka bai dace ba, na cancanci na san me yake faruwa. Kar ka manta ni fa matarka ce. Kallon ta wata sakan biyar kana yana nazarin kafin ta ce zaluncin da aka daɗe ana yi mana ne yau Allah ya bayyana shi. Labarin da na taɓa baki na batan Aisha yau da kanta ta bayyana kanta. Ashe Hajiya mama ce ta shirya komai.
Da sauri Umma ta dafe kirjinta don ta san babu abin da baban yake jin ciwo kamar wannan. Tsawon zamanta da shi ta san babu abin da ke ɗauke walwalarsa idan ya tuna kamar batan 'yar uwarsa da mutuwar mahaifiyarsu. Wannan karam hukuma ce za ta raba mu wallahi, ko zan yawo tsirara sai na bi haƙƙin wanda aka cuta. Kafin ta magana ya fice. Maryam da ke jin komai ta fito. Umma, menene yake faruwa? Wallahi na kasa sukuni. Sirrin ɓoye ne ya fito fili, ban san yadda za ta kaya ba, amma tabbas ko ni ban yarda da ya ƙyale ba. Wannan zaluncin ai yayi yawa. Cikin umman ta shige sai ta bi bayanta da sauri, zama suka yi umman ta shiga bata labarin abin da ta sani har zuwa yanzu da abin da ya faru. Sosai magana ta kaɗa Maryam, shi yasa ashe baban nasu ba shi da kowa da wasu dangi sai Abba, wato Alhaji Faruk da suke kira da suke uba ɗaya. Jimamin abin suka wuni suna yi har sanda baba ya dawo babu abin da ya sauya na daga fushin da yake. Haka dole Alhaji Faruk ya haƙura da jiran baban ya ƙyale shi, dan ba ƙaramin fushi yayi ba. Shi kanshi baban baya so wata magana ta haɗa su, kan nauyi da kunyar da yake ji su hana shi aikata abin da ya niyya tun farko. Ya san yadda yake ji da Alhaji Faruk, zai ji nauyin aikatawa mahaifiyarsa wani abu, amma idan ya fita harkarsa ya rufe idonsa shikenan, dan baya jin akwai wanda zai hana shi aiwatar da abin da ya niyya. To a ɓangaren Hajiya Baba ko surutun nata ƙara gaba yake ras da ita idan ka ganta, amma kan da sauƙi. Alhaji Faruk kuwa abin duniya ya haɗu ya yi masa yawa, ya rasa inda zai saka rayuwarsa. Gashi duk tsiya uwa uwa ce, duk muni da rashin kirkin uwar mutum santa yake, kuma ba zai so abin da zai same ta ba. Ganin ba shi da wata mafita ya sa kawai ya fawwala wa Allah al'amarin. Ya kuma zuba ido ya ga abin da zai faru. Wannan kenan. Kwanansa biyu a gaban bula, gaba ɗaya jikinsa jini ne, kasancewa hanyar babu masu wucewa ya sa har ya kai haka. A kwana na biyu ne ya fara farfadowa, da ƙyar ya ɗora ya buɗe idonsa da ya masa mugun nauyi, a kumbure yake sosai. Ya ja jini dishi dishi ya soma gani kafin ya fara jin garin na juya masa. Wani mutum ne ya zo wucewa a mota ya gan shi, har ya wuce ya shahada ya dawo ya duba shi. Gani yana numfashi a galabaice saurin ɗaukarsa ya sa shi a mota da taimakon ɗan uwansa wanda suke tare. Asibiti suka wuce da shi, babban likita ne a shi, saboda haka suna zuwa aka karɓe shi. Babu wani ɓata lokaci aka shiga bashi taimakon gaggawa. To a ɓangaren Maryam kuwa kusan raba dare suka yi suna waya da Akan. Duk rabi da kwatan hirar tashi ce, ita dai daga sai a'a sai kuma wani abu idan ya ƙure ta ta ba da amsa. Da ƙyar ƙyale ta kwanta bayan ta maraice masa dan ba ƙaramin bacci take ji ba. Gobe take son koma dan ta ji sauƙi sosai. Gashi Ummi ta kira ta jiya akan ta ji shiru. Gidan babu daɗi. Ta ce mishi ma za ta koma, sai ya ce ta yi zaman ta kawai, idan ya dawo sai su tafi. Amma kiran Ummi ya sa ta ga kawai gara ta koma din. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri.